Ko ka san cewa za ka iya amfani da WhatsApp Business domin ka inganta kasuwancinka, hakan kuma ya ƙara maka kuɗin shiga a cikin kasuwancinka? Idan baka sani ba, ka biyo ni a cikin wannan shiri don jin cikakken rahoton. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Muhammad Ibrahim Ahmad kamar yadda kuka sani. Barkan mu sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Almaqary Tech, kuma a cikin wannan shiri namu. Kan mu shiga cikin shirin, idan wannan shine farkon zuwan ka channel ɗinmu, muna so ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, yanda duk wani sabon shiri idan mun sauke zai sauka a cikin wayarka. Wannan karan za mu yi magana ne akan business WhatsApp, yanda ya kamata a yi amfani da shi da kuma damammakin da yake kawowa ga ƙananan 'yan kasuwa. Ga duk wanda ya san WhatsApp Business ko ya san wani bayani a kansa, an ƙirƙire shi ne domin ƙananan 'yan kasuwa da kuma matsakaitan 'yan kasuwa, domin a ba su damar gudanar da kasuwancinsu ba tare da wahalar da kai ba ko kuma ba tare da yawo da jan hankalin kwastoma ba. Mun sani cewa a tsohon WhatsApp wanda ya kasance normal WhatsApp ne, mutum zai iya amfani da profile pic domin ɗora irin kasuwancin da yake. Sannan zai iya amfani da story na status ɗinsa domin ya ɗora irin kasuwancin da yake da kuma yanayin kayayyakin da yake siyarwa. Hakan ne zai sa mutane in sun ga wannan kayan su biyo shi private tare da tattaunawa akan wannan kayan. Wannan ne ya ja hankalin kamfanin da suka ƙirƙiri WhatsApp, suka ga cewa ya kamata a ce sun kawo business WhatsApp wanda zai zo da inbuilt feature. Idan aka ce inbuilt feature, ana nufin features ɗin da an riga an gina abin da su, ba wai kai ne zaka saita su manually ba. Sai suka kawo WhatsApp Business. A cikin WhatsApp Business kuma suka ba da damar saka catalog, suka ba da damar saka wasu automatic messages, sannan suka ba da damar creating profile na kasuwanci akan business account ɗinka, business WhatsApp ɗinka. Wannan ne ya ba wa mutane da 'yan kasuwa dama cewa su saka abubuwansu a ciki yadda za su ji daɗin kasuwanci da mutanen da suke kwastomominsu ne. A wannan bidiyo za mu so mu ja hankalin 'yan arewa da kuma 'yan Najeriya da ma wasu ƙasashen na gefe akan yadda ya kamata a ce sun yi amfani da waɗannan features ɗin na cikin WhatsApp domin su gyara kasuwancinsu. Domin da yawa za ka ga suna amfani da WhatsApp Business, amma za ka ga ba don business ɗinsu suke yi ba, kawai suna chatting da shi ne a matsayin normal WhatsApp ɗinsu. Wanda kuma ya kamata a ce sun yi utilizing damar domin su ga cewa sun yi amfani da shi sun ɗaga kasuwancinsu. Don jin cikakken bayani akan yadda ya kamata ku yi amfani da waɗannan features ɗin, ku ci gaba da biyo mu a cikin wannan bidiyo. Da farko zan so in yi bayani akan services ɗinsu da kuma tallace-tallace, yadda za ka gudanar da service a ciki da kuma yanayin tallace-tallacenka da za su gudana. Idan aka yi magana akan gudanar da service, WhatsApp Business zai baka dama ka yi interacting da waɗanda suka kasance kwastomominka, kasancewarsu sababbi ne ko tsofaffi ne, domin a lokacin da suka yi maka message kai tsaye ka mayan musu. Shi yasa na faɗa cewa shi business WhatsApp ga wanda ya san muhimmancin kasuwanci, yawanci ana buɗe shi ne domin kasuwanci kawai. A ciki ne zaka ga duk wanda ya maka message magana ce kawai ta kasuwanci, don haka zai samu reply kai tsaye ko kuma cikin sauri domin ya ga cewa bai ɓata maka lokaci ba, balle ka jawo shi a matsayinka na kwastoma sannan ka tafi. Na biyu, akwai tallace-tallace. WhatsApp zai baka damar karɓar oda, business WhatsApp zai baka damar karɓar oda da processing ɗinta tare da nuna kayanka ta hanyar catalog. Wannan zai bada damar ka tallata kanka ko kuma WhatsApp su tallata ka ga duk wanda ya ziyarci cikin profile ɗinka kai tsaye ba tare da ka sha wahala gurin ɗorawa a status ko kuma ɗorawa a DP ba. Na biyu kuma za mu yi magana akan shi asalin tallan. Za ka iya amfani da wasu features da suka bayar a cikin WhatsApp domin ka aika saƙon ragi ko kuma saƙon sabunta wasu sababbin kaya da ka kawo, domin mutane su ya zama zamana hulɗarku da waɗanda suka kasance customers ɗinku ta ƙara ƙarfi, kuma ya zama na duk sanda aka samu updating abubuwa ya zama na a ce sun samu wannan information ɗin. Sannan tsarin tallace-tallace, za ka iya amfani da Facebook Ads kamar yadda suka kawo shi cikin WhatsApp Business. Za ka iya amfani da shi domin tallata kayanka. A lokacin da ka shigar da wannan Facebook Ads ɗin, zai kai ka ne kai tsaye ko kuma saƙonka zai isa zuwa waɗanda kamfanin Facebook ko kamfanin Meta suka san cewa suna buƙatar irin wannan services ɗin da kake rendering. Don haka kai tsaye zuwa su waɗannan information ɗin wannan ads ɗin zai je. Kaga kenan audience ɗinka Direct za su zama waɗanda suka kasance suna bibiyar irin abubuwanka ne. Wannan hanya ce mai sauƙi kaga da zaka tallata kanka, duk da cewa zaka biya kuɗi, amma kuma ta Bahaushe ya ce kwalliya za ta biya kuɗin sabulu. Sannan na gaba za mu yi magana akan automatic message. Wannan automatic message ɗin yana matuƙar taimakawa a kasuwanci, domin mutum zai iya saita saƙonnin gaisuwa da saƙon sabuntawa da wasu saƙonni na waɗanda a tambayoyin da aka fiye yi a kasuwancinka, domin duk wanda ya tambaya, ko da ya kasance baka online, kai tsaye amsar ta je masa. Wannan dabara ce sosai wacce a duk lokacin da customers suka nemi wani abu daga gare ka, za su samu amsa kai tsaye ba tare da sun zauna suna jiran ka ba. Wannan abu ne wanda yake ƙara riƙe customer a gurin mai siyan masa da kaya, saboda a koyaushe kowa yana son idan ya nemi bayani kai tsaye ya samu ba tare da ya samu wani ɓacin lokaci ba. Sannan zai baka damar inganta aikinka. A lokacin da aka ya zama na WhatsApp sun sauƙaƙe maka lokacin da ya kamata ka zauna kana replying messages ɗin mutane ko kuma ka zauna kana ƙoƙarin inganta kasuwancinka, wannan lokacin ne zai baka damar ƙirƙirar sababbin fasahohi ko kuma sababbin abubuwa waɗanda kake ganin za su inganta business ɗinka ko kuma za su inganta kayanka wanda za ka samarwa da customers ɗinka. Maimakon wannan lokacin da za ka ɓata a ce kana chatting da clients ɗinka ko kuma customers ɗinka, za ka samu wannan lokacin, enough time ɗin da za ka samu ka zauna. Idan da kana sai da kayanka ne kawai haka kawai, to idan ka samu wannan time ɗin za ka yi amfani da shi sai ka ƙirƙiro dabarar da za ka yi sealing ɗin shi a cikin leda. To wannan dabarar kuma za ta ƙara janyo maka wasu sababbin customers ɗin. Kaga kenan ragin lokacin da ka samu domin a wancan automatic message ɗin da ake maka zai baka damar inganta kasuwancinka. Sannan na gaba akwai catalog na kaya. Kamar yadda na faɗa a maganata ta baya, na yi magana akan catalog. Catalog shi zai baka damar saita kayayyakin da kake siyarwa a cikin profile ɗinka, ta yadda mutane zai sauƙaƙa wa mutane, ba sai sun zo sun tambaye ka samples ba, kai tsaye mutum zai shiga cikin profile ɗinka. Wannan yana daga cikin abubuwan da da yawa mutanenmu ba su gane ba yanzu. Ba su san cewa su je su saka kayansu a cikin catalog ɗinsu yana sauƙaƙa musu aiki ba, ta yadda mutane ba sai sun biyo su private suna cewa me kake siyarwa, da wani sample da wani sample ne da kai ba. Kai tsaye mutum idan ya je cikin catalog ɗinka zai ga duk abin da kake siyarwa, kuma daga nan zai iya amfani da wannan catalog ɗin ya ordering kaya. Kai tsaye zai zo cikin message ɗinka cewa ga abin da yake so kuma ga adadin da yake so. Dama ka riga ka yi attaching price a jiki. Kaga kenan baka buƙatar ma ka gaya masa wani price, kawai processing za ku yi, ya turo maka kuɗi, ka tura masa kaya. Sannan catalog ɗin da aka shirya ko aka ƙayata shi yana ƙara inganta tallace-tallace. A tallan da za su yi maka na mutum idan ya shigo cikin profile ɗinka ya ga abubuwa, wannan yanayin yadda ka jera catalog ɗinka zai iya jan hankalin mutum ya ga kayan da kake siyarwa gaskiya sun burge shi, don haka baya buƙatar ma ya ce sai ya je ya dawo. Matuƙar yana da kuɗi, ko da bai yi niyyar siyan kayanka ba, wannan jerin catalog ɗin da kuma irin kayan da ka jera a catalog ɗinka sai ya encouraging mutum ya ji lallai yana so ya siyi kayanka domin ya gwada amfani da su. Kun ga kenan wannan ya inganta maka tallace-tallacenka. Na gaba akwai sauƙaƙe hanyoyin biyan kuɗi. Kamar da yadda muka sani, akwai tsari na biyan kuɗi wanda Google Play suke offering, wanda mutum zai iya zuwa ya saka katinsa ta yadda duk abin da ya gani yake so ya siya, yake so ya yi subscription ko wani abu, zai iya amfani da wannan method ɗin na biyan kuɗi, kai tsaye ya biya da katinsa. Wannan ma ana yin sa a cikin WhatsApp, sai dai amma ba a kowane yanki ba. Mu dai a nan yankin mu bai zo ba, amma akwai ƙasashen da ake WhatsApp Pay, wanda mutum idan ya attaching zai iya attaching katinsa ko zai iya attaching WhatsApp ɗinsa da katinsa na banki. Daga nan kuma idan mutum ya ga kayan da yake so a cikin catalog ɗin wani, zai yi amfani da wannan katin domin ya payment kuɗinsa kai tsaye, zai je ga wallet ɗin shi wancan wanda yake siyar da kaya. Kaga kenan abin da ya rage abu ɗaya ne kawai, shine mutum ya aiko maka da kaya. To kuma dama sai WhatsApp sun tantance mutum, sannan za su ba da damar an tabbatar mutum ba scammer ba ne ba, sannan za a ba da damar mutum ya a ringa biyan sa ta wannan WhatsApp Pay ɗin. Hanyar da za su yi amfani da ita kuma su tantance mutum ta haɗa da yanayin waɗanda suka yi ciniki da su. Idan mun yi ciniki da kai, zan so kamar review. Idan kamar review, zan faɗa wa WhatsApp cewa wannan mun yi ciniki na arziki da shi, har ya turo min kayana kuma kaya sun yi kyau. Wannan rating ɗin da mutane za su yi maka shi zai ba wa WhatsApp ƙarfin gwiwa cewa su ba wa wani customer ƙarfin gwiwa ya tura kuɗinsa ta hanyar amfani da WhatsApp Pay, domin suna da tabbacin cewa kayansa za su zo a lokacin da yake buƙatar su. A ƙarshe dai, duk da WhatsApp ya kasance baya biyan kuɗi kai tsaye, amma zai baka wasu tools, wato kayan aiki da za ka yi amfani da su domin inganta neman ka, wanda mutane da yawa ba su san yadda za su utilizing ɗinsu ba. Sai dai amma ta hanyar amfani da su zai iya ɗaga wa mutum kasuwancinsa ta inda mutum ba zai zata ba. Kuma duk wani abu da mutum yake buƙata na ɓangaren business ɗinsa, tunda har yanzu WhatsApp inganta waɗannan abubuwa suke, akwai features da yawa da suke tahowa a nan gaba waɗanda za su ƙara ƙarfafawa waɗanda suke ƙaramin business a gwiwa domin su ci gaba da business ɗinsu ta nan, kuma zai ci gaba da samo musu customers na arziki waɗanda za su yi harkar arziki da su. Duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Idan ka samu bidiyon nan a matsayin mai amfani a gare ka, kai mana liking, sannan kai sharing zuwa waɗanda kake ganin za su amfana da shi. Idan wannan shine farkon zuwan ka channel ɗinmu, muna so ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, yadda duk wani sabon shiri idan mun sauke zai sauka a cikin wayarka. Idan kuma kana following ɗinmu ne a shafinmu na TikTok ko shafinmu na Instagram ko kuma shafinmu na Facebook, muna so ka ci gaba da following ɗinmu domin duk sanda muka ajiye sababbin shirye-shirye masu amfanarwa irin waɗannan su dinga samun ka kai tsaye. Mun gode.